8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da zaji. Shari'ar da ake wa shugaban ƙungiyar IPOB mai neman kafa ƙasar kabilar Ibo zalla a Najeriya, Nnamdi Kanu, ta ɗauki wani sabon salo bayan da babban kotun Kenya ta yanke hukuncin cewa sace shi aka yi daga ƙasar zuwa Najeriya. Akalla mutane 50 ne suka mutu a ƙasar Sudan sakamakon rubtawar wata mahaƙar zinare a arewacin ƙasar. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kama hanyar fitar da ƙasarsa daga yarjejeniyar da ta haramta binne nakiyoyi a ƙarƙashin ƙasa. Ga labaran bi da bi, kamar yadda kuka ji a kanan labaran, shari'ar da ake wa shugaban kabilar IPOB, wato ƙungiyar IPOB mai neman kafa ƙasar kabilar Ibo zalla a Najeriya, wato Nnamdi Kanu, ta ɗauki sabon salo, inda yanzu haka babban kotun Kenya ta yanke hukuncin cewa an aikata ba daidai ba wajen sace shi tare da tisa ƙiyarsa zuwa Najeriya a shekarar 2021. A hukuncin da kotun ta yanke a ranar 24 ga watan Yuni, amma kuma aka bayyana shi ranar Asabar, ta ce lalle an take hakkin Kanu, inda ta yi umarnin gwamnatin Kenya ta biya shi kuɗin da ya kai shilin miliyan 10 na ƙasar, kwatankwacin sama da naira miliyan 108. Ga yadda lauyansa Alo Ijimako yake kallon wannan sabon hukunci.
Is going to be highly persuasive. The appreciation that he did not get fair hearing in Kenya before he was brought to Nigeria will be crucial to determining whether the court here in Nigeria has jurisdiction or the authority to continue to try him.
Za a gamsu da shi matuƙa, sanin cewa ba a yi wa wanda muke karewa adalci a Kenya ba kafin a garzaya da shi Najeriya zai kasance wani muhimmin abu a wajen fayyace ko kotu a Najeriya tana da hurumin ci gaba da yi masa shari'a.
So we look forward to a better outcome based on the latest ruling.
Saboda haka muna sa ran samun sakamako mai kyau duba da wannan hukunci na baya-bayan nan.
And on the 18th of July, a hearing latest ruling.
Kuma a ranar 18 ga watan Yuli za a yi wani zaman sauraron karar.
And on the 18th of July, a hearing latest ruling.
Idan muka yi nasara akan abin da muka gabatar, shikenan an gama shari'ar.
And on the 18th of July, a hearing will be held.
Idan kuma aka samu akasi, hakan zai sa mu fara gabatar da shaidun kariya.
If that submission goes our way, then the case is over. If it doesn't, then that would trigger the mounting of our defense.
Ba mu ma fara kariya ba tukunna, amma dole mu fara da wannan batu saboda babu wani dalili wanda muke karewa bai aikata wani laifi ba da za a tuhume shi.
We have not even started our defense yet, but we have to make this case first. There is no prima facie case. Our client has no indictable offense.
Lauyan Nnamdi Kanu a tarayyar Najeriya. To yau Litinin ake jana'izar hamshakin ɗan kasuwar jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Alhaji Aminu Ɗantata, a birnin Madina na ƙasar Saudiya. Babban sakataren marigayin Mustapha Abdullahi Junaid ya bayyana haka a wani sako da ya wallafa ta shafinsa na Facebook jiya Ladi, inda ya ce shirye-shirye sun kammala domin ɗauko gawar Alhaji daga Abu Dhabi zuwa Madina bayan da hukumomin Saudiya suka amince da hakan. Da safiyar Asabar da ta gabata ne hamshakin attajirin ɗan kasuwar ya rasu a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Sai dai an jinkirta binne gawarsa a wani mataki na cika masa buri wajen binne shi a garin Madina, amma dai tuni aka yi sallar da gawa bata kusa a jihar Kano. To a Najeriya yanzu haka an fara hasashe a game da wanda zai gaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan da ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Sai dai fa wani da ake ci gaba da tafka muhawara kenan a kai shine neman sanin dalilai da suka tilasta wa Ganduje ɗaukar wannan mataki. To amma ɗaya daga cikin makusantansa, Honorable Ishak Muktar Yakasai, ya ce babu wani matsin lamba, shugaban jam'iyyar ya yi murabus ne ta kashin kansa.
Ina tabbatar ma da cewa kamar yadda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, yana fama da larurar da yake son ya kula da rayuwarsa, ya kuma ɗan samu lokacin da zai mai da hankali wajen bautar Ubangijinsa a lokacin da ya rage masa na rayuwa. Yanzu ya haura shekara 70 a rayuwa. To iya abin da aka yi sai a gode wa Allah. Lokaci ne da ya zo ba a yi shawara da shi ba, Allah ya ba shi shugabancin jam'iyya. Kuma idan Allah ya kawo ƙarshen wa'adinsa ba sai ya shawara da shi ba. Amma babban abin jin daɗi dai shine Baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba wani laifi aka caje shi da shi ba, ba kuma wani kuskure ya yi ba, kawai lokaci ne ya ƙare. Kuma shi da kansa ya rubuta cewa ya bar shugabancin jam'iyya, ba wani dalili sama da wannan.
Amma akwai masu cewa yana fuskantar matsin lamba wanda idan bai yi murabus ba za a ci mutuncinsa.
To ai wannan kasan shi maki ba zai maka zikiri ko salati ba, duk abin da maki zai faɗa ai ba za ka yi mamaki ba. Sai da haka kowa yana da damar ya faɗi abin da yake zuciyarsa ko tunaninsa, amma kuma abin da yake na hakika shine abin da na gaya maka.
Honorable Ishak Yakasai a tattaunawarsa da Abdulkarim Ibrahim Shikal.
To wata majiyar gwamnatin Cote d'Ivoire ta ce jami'an tsaron jandarmomin ƙasar biyar da Burkina Faso ta kama akan iyakokin ƙasashen biyu sun koma Abidjan a ƙarshen mako. A ranar 21 ga watan Yuni ne jami'an tsaron Burkina Faso suka kama jandarmomin Cote d'Ivoire biyar bayan sun tsallaka kan iyakarsu.